Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 31. Miƙewa Samir yayi ya zauna, jin ta ɗauka gabansa na tsananin faɗuwa ya ce, "Dina, kin dawo an ganki, ina kika shiga?" Wani baƙin ciki ta ji ya tokare mata ƙirji, ta cije leɓe ta ce, "Ina tare da masoyina, farin ciki rayuwata." Da magana ne? Yadda ya ji ta yi maganar ya sa ya ciro wayar daga kunnensa ya kalla, ya tabbatar da Dina ya kira, kuma ita ce, tabbas ita ce. "Ka shirya, zan dawo gare ka, umarnin mahaifina, amma ka sani sai ka gwammaci shiga jahannama da rayuwa da ni. Don wallahi na tsane ka, na tsane ka Samir, ba zan taɓa zama da kai ba. Ba na son ka, aminin ka shi zuciyata take so. Kuma da soyayyarsa na rayu, sannan har abada da ita zan rayu, ba zan taɓa son ka ba." Ta fashe da kuka, yana jin sautin kukan ta ya jefa da wayar kan gado. Ya ji wani jiri na ɗaukarsa. Wato da aurensa Mansur ya keɓe da matarsa? Sautin kukanta ne yake ji bata kashe ba, ji yake yi kamar ana watsa masa garwashin wuta a ƙirji. Ya koma ya zube a kan gado, ya dafa kansa da yake sara masa. Me zai yi? Kawai ya fasa wata razananniyar ƙara. Da ƙyar Mansur ya baro gidansu cike da takaici, tuƙi yake yi yana tsaki ya bugi kan sitiyari. Yau shi ne zai je ya kwana da wata ba Dina ba a matsayin matarsa? Duk duniya babu macen da ke ganin haƙoran bakinsa sai Dina. Dina ita kaɗai ce take saka sa dariya, ko da baya so, ko da yana cikin ƙunci. Nauyin da zuciyarsa ta yi masa ya ɗan samu sassauci, musamman yadda ya kasance da ita ta ɗebe masa kewar watannin da ya ɗauka rabansa da ita. Wani mahaukacin hon ya yi ke yi a ƙofar katafaren gidan da mahaifin Tima ɗan Maliki ya ba su su zauna. Cike yake da tsananin takaici. Sai dai wani ɓangare na zuciyarsa zai samu sassauci ne idan ya ji muryar muradin zuciyarsa. Ɗaya daga cikin ƙawayen amarya ce ta buɗe windo, tana sanye da wata arniyan spaghetti gown mai tsago tun daga ƙasa har cinya, ta ɗame ta. Ta ruga da gudu ɗakin da su Lubiya suke zaune suna ta busar tabar wiwi ta ce, "Kai kai kai, ga ango nan fa amarya, kin dai shirya ko? Dan ki ba sa caji sosai, ki tabbatar kin ba sa kayan mayen nan ya sha yadda zai round uku ko huɗu duk masifarsa. Wannan round ɗin dole ne sai ciki ya shiga jikinki." Tima ta yi wani killer smile ta dubi fridge ɗin da ke gefen gadonta ƙarami ta ce, "Kin gana? Cike yake da kayan harka. Falo ma haka, sannan kicin ma haka, na tabbatar idan bai sha na nan ba zai sha na can. Haka dai zai sha yadda da kaina zan yi yadda na ga dama. Dan na tabbatar da man bai taɓa sanin ya mace ba." Suka kwashi wata shewa cike da iskanci. Yana zaune a falo ya ƙura wa TV ido, a zahiri kallo yake, amma can cikin zuciyarsa ya ƙosa ya natsu ya kira Dina ya ji ko ta ci abinci, wani hali take ciki. Shafa sumar kansa ya ɗauki remote yana ƙoƙarin sauya tashar ya gansu duk sun fito. Kallo ɗaya ya yi musu ya ja dogon tsaki ya kau da kai. Wani baƙin ciki ne ya turnuƙe sa, ba su da bambanci da arna. Lubiya na riƙe da kwalba tana murmushi ta zauna gefensa tana ƙoƙarin dafa kafaɗarsa. Kallon da ya yi mata ne ya sa ta ɗauke hannunta kamar wanda ta taɓa rushin wuta. "Ke Lubiya, kina ganin ango, kina yi masa shaye-shaye a gida? Ko kin manta gidan amarya ne?" Wani baƙin ciki ne ya turnuƙe Mansur ya tsira wa Lubiya ido wanda ya sa ta yi sauran kau da idon ta gefe yadda ya tsorata ta. Hakan bai hana ta magana ba. "Ke ba na son in yayi, ko kin manta da angon da amaryan duk 'yan kwamiti ne? Ko kin manta duk tafiyar ɗaya ce? Na san yau kwana za su yi suna sha suna gurzar juna." Wata tsawa ya daka wa Lubiya wanda ta sa ta saki kwalbar hannunta a ruɗe. Jikinta na rawa. "Ba na son tashanci, kina ji ko? Ba na son iskanci. Ni za ku zo ku zagaye kamar wani kawali? Uban me ya kuke yi min a gida har yanzu ba ku tafi ba? Ku tashi ku fice min kafin na kira hukuma su kama ku yanzun nan." Shiru tsuru-tsuru suka yi suna kallon juna cike da tsoro, yana nuna su da yatsa. Jikinsa har rawa yake yana ƙoƙarin zara belt ɗin da ke jikinsa ya ce, "Za ku fita ko duk sai na ci muku uwa? Gidan ubanku ne? Za ku fita koya?" Taɓa baki Lubiya ta yi ta miƙe ta kalli Tima ɗan Maliki da ke zaune ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya.
Tana kallon Mansur cike da mamakin yadda ya zare wa ƙawayenta ido. "Ke kam ti yau kin shiga uku, angonki ya sha tafi ƙarfinsa sai yadda ya yi da ke." Ganin ya ɗaga bel sai kai duka ya sa dukansu fita a guje, cikinsa har da wanda ta bar takalmanta. Ya bi bayansa a guje suka fice. Ya dawo jijiyoyin kansa duk sun fito. Yana shiga ta miƙe, ganin yanayinsa ta ɗan tsorata. Ta ɗan tsorata, amma kasantuwar 'yar bariki ce ba ta da tsoro. Ta matso kusa da shi tana faman ya mummurguɗa jiki. "Haba man, ƙawaye na kake yi wa wannan korar kara fi sabilillahi da suka zauna maka da ni har ka dawo?" Tsaki ya yi, ransa ɓace yake ƙoƙarin wuce ta yake yi, ta riƙo hannunsa tana karairaya tana turo ƙirji ta ce, "Haba man, kai da za ka lallaɓa ni kuma sai ka yi. Idan kika sake magana sai na gaggaura miki mari, sha sha sha, karuwa 'yar kwalta kawai. A tunaninki ina murna da wannan auren naki na ƙaddara, auren ƙazafi? Kina tunanin zan taɓa son ki? To ba zan taɓa son ki ba, my heart belongs to only Dina." Idanta ya yi ja, nan da nan wani kishi ya taso mata. Idanuwanta suka rufe ta ce, "Wace Dina? Jakar ƙauye wanda tuni amininka ya gama da ita? Ashe kai baka haɗu ba, tunda sauran amininka kake jiran suɗe." Take sauke mata wasu tagwayen maruka guda biyu, ya zare rigar jikinsa tamkar wanda zai yi dambe ya ce, "Kar ki ƙara kiran Dina da jakar ƙauye. Akwai jaka irinki da kika zaɓi yi wa mutum ƙazafi don ki cika muradin zuciyarki?" Ta dafa kumatunta cike da mamaki ta ce, "'Yar ɗan maliki guda zai mara?" Wannan shine mari na biyu da Mansur ya yi mata a rayuwarta. Tana kallonsa tana nuna sa da yatsa. "Ka ci darajar soyayya, darajar ina son ka, da ba don haka ba you will pay for this love." Ya yi wani murmushin takaici ya ce, "Who are you? Me kika isa ki? Babu. Kina ji kina gani zan raba ki da gidan nan in auri muradin zuciyata. In dai ina da rai ina numfashi, baka isa ka auri wata Dina ba. Beside ma tana da aurenta, me za ka yi da ita? Me za ta yi da kai? Ba zan taɓa zama da kishiya ba man. Uwata ita kaɗai ce a gidan ubana kamar yadda ni kaɗai suka haifa. Haka ba zan taɓa zama da kishiya ba." Tana gama magana ta hanyar bedroom tana kukan takaici. "Kuma sai na kira Daddy na a daren nan na shaida masa cin zarafi da cin mutuncin da ka yi min." Tsananin takaici ɗaki ya wuce direct, idanuwansa a rufe ya nufi bedroom ɗinsa da ya kasance nasa ne. Ya tura ƙofar ya shiga, ya kunna wutar ɗakin. Aljannar duniya, wani haɗaɗɗen bedroom ne mai ɗauke da makeken gado brown da madubai a jikin gadon. Saman bangon makeken hotonsa ne wanda yake mamakin yadda aka yi aka yi sa cikin 'yan kwanakin da aka sa bikinsu. Cotton milk and golden side lamp brown, ga wani haske da yake badawa kala-kala. Kansa ya ɗauki zafi, makoshinsa ya bushe, so yake yi ya samu nutsuwa kafin ya kira wayar Dina. Ya miƙe tsaye ya zara dogon wandon da ke jikinsa, daga shi sai boxer, ya buɗe firij. Kwalabe ya gani ya tsira musu ido. Dina ce ta faɗo masa. "Yaya man, me yasa rashina zai sa ka koma shaye-shaye bayan ka yi min alƙawarin dainawa? Na yi tsananin baƙin cikin jin har giya kake sha. Gaskiya idan haka ne, tun da ka same ni to ka daina. Kuma dainawa ta har abada." Aman sautin muryanta yake ji a kunnensa. Take ya rufe firij ɗin, jikinsa na rawa yana girgiza kai. "No, no, no, I want to take it, Dina. I make a promise for you." Ya kwanta da gingine yana kallon sama ya rufe idanuwansa. Dina yake gani lokacin da ta kai hannu ta karɓi cokalin da ya ɗibo mata abinci yake bata. Ya ɗan yi murmushin takaici yana bin ɗakin da kallo. Na ma a ce Dina ce tare da shi yanzu a matsayin amaryansa. Ya miƙe ya zauna, zuciyarsa na yi masa zafi. Yana jin wani raɗaɗi a cikin zuciyarsa. Samir ne ya faɗo masa a rai, ya cije leɓensa ya ce, "Samir, why? Ba mu taɓa 24 hours ba mu tare da juna ba. Kai ne ka janyo katangar da ta shiga tsakaninmu na har abada, amini na, why?" Jikinsa sai tsima yake yi, gumi na karyo masa a goshi. Ya miƙe yana kaiwa da komowa a cikin ɗakin. Ya sa hannu ya kunna switch ɗin AC. Ya ɗauki remote ya daddana ya kai ta 16 ko zai daina jin zafin da yake ji a cikin zuciyarsa. Kamar wanda aka tsikara ya buɗe firij ya ciro kwalba ɗaya yana kallo, jikinsa a sanye ya ce, "I'm sorry Dina, na karya alƙawarinki. Wannan ita kaɗai za ta yi calming ɗina down a halin da nake ciki. Wannan ita kaɗai za ta yi calming Dina Down a halin da nake ciki. Ya sa a bakinsa ya soma sha, idanuwansa a rufe, sai da ya yi rabi ya ajiye a kan firij, ya faɗa kan gado ya kwanta rigingine. Tana kwance lamuwa a kan gado tana tunanin Mansur. Ta janyo wayarta tana kallo. "Yaya Man, kai nake jira ka kira ni, kaji." Gabanta ne mummunan faɗuwa tunowa da ta an ɗaura masa aure, to ko yana tare da amaryarsa. Wani ƙululun baƙin ciki da kishi ta ji ya taso ya turnuƙe mata zuciya. Ta ji wasu hawaye masu ɗumi na gangaro mata. Bata san tana yi ba. Wayarta ce ta soma ruri, ta kalli wayar, babu hoto sai nomba. Hakan ya tabbatar mata da Yaya Man ɗinta ne. Ajiyar zuciya ta sauke sai da ta fito fili, ta tsira wa nomban ido tana haddarta a kai. Cikin saƙon ta riƙe nambobinsa raɗam a cikin kanta. "Yaya Man, kai ne? Na ɗauka kana can tare da amaryanka." Mansur ya buɗe idanuwansa ya rufe, yana jin wani irin kasala da maye da yake ɗaukarsa. Cikin wata irin murya ya ce, "Amaryata kuma? Ina da wata amarya ne bayan ke?" Yadda ya maganar ya haddasa mata faɗuwar gaba. Kaɗan ta dake zuciyarta, tabbas Mansur ya sha tun da yake jin muryarsa haka. Ta lamshe idan ta, "Yaya Man, wai ba a yin aure akan aure ne, Yaya Man? Baba ya ce sai dai na koma gidan Samir. Yanzu haka gobe zan tattara na dawo birni. Ina cikin baƙin ciki, menene abin yi? Ka faɗa min ko menene zan yi sa don mu mallaki juna mu kasance tare, Yaya Man. Zuciyata na gab da tarwatsewa idan har ban kasance tare da kai ba." Tana maganar hawaye na gangarowa ta gefen idonta zuwa kunnenta. Idanuwanta a rufe tana jin sautin yadda yake fitar da numfashi. Idanuwansa jajir yake sauraron ta, kalamansa ne suke dukan dodon kunnensa suke kai saƙo zuciyarsa. Ya miƙe zaune da ƙyar a buge yake cewa, "Dina, ko mirin ki sa a ranki, ko sace ki zan yi na aure ki sai na sace ki, ba zan taɓa barin ki da Samir Matawalla ba. Ina zargin wani abu guda ɗaya, Dina, game da budurwarsa Kairatu." Yana magana muryarsa na rawa ya fara ɗaukar caji. Ta goge hawayenta ta yunƙura ta zauna. Ta yunƙura ta zauna da ƙyar, kanta na sarawa, ta ce, "Me kake zargi, Yaya Man? Kairatu dama budurwarsa ce?" Jikinta ya yi sanyi take ta tuno da irin kallon da Kairatu ke yi mata lokacin tana gida. Tabbas Kairatu budurwar Samir ce da ta mutu akan soyayyarsa, shi ma kuma yake tsananin ƙaunarta. Ina wani zargi akan cikin da take ɗauke da shi, Dina. Amma zan tabbatar da hakan da zarar na ziyarci Kairatu a gidansu da safe, zan samu makamin da zan yaƙi Samir da shi. Yanda ko ya ƙi ko ya so dole zai sake ki na aure ki. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Har na ji sanyi a raina wallahi, ji nake yi kamar kada safiya ta yi, ba na son dawowa birnin gidan Samir. Na tsane sa, haushinsa nake ji." A shagwaɓe take magana tana ƙara narkar masa da zuciya, yana jin wani abu na yawo a cikin jikinsa kamar tsutsa. Samir ganin Dina call waiting hakan ba ƙaramin haukata sai ba, da wa take waya a cikin daren nan da aurensa? Ya yi saurin dialing wayan Samir, cikin sa'a ta shiga ji call waiting. Mansur ya ce, "Kin san wa yake kira na a cikin daren nan?" Samir ne. Tsaki ta ce, "Me zai yi maka bayan ya gama cutar mu?" Mansur ya cije leɓensa yana wani tunani game da Samir, tabbas yana ji a jikinsa cikin da ke jikin Kairatu nasa ne. Dan a iya saninsa babu wanda Kairatu ke hulɗa da shi take tsananin so kamar Samir. Zai yi amfani da Kairatu wajen ƙara samun zuciyar Dina. Ya tabbatar idan har Dina ta tabbatar cikin da ke jikin Kairatu shege ne na Samir ne, za ta faɗa wa mahaifinta kuma ba za ta taɓa zama a gidansa ba. Dan ba zai taɓa jurar ganin Dina a gidan Samir ɗauke da cikinsa ba suna rayuwa, ta yaya za ta rinka ɗebe masa kewa? Tafe suke a mota, tuƙi yake Samir, hankalinsa rabi da kwata yana kan Dina wanda ta haɗa rai tamkar bata taɓa dariya ba a rayuwarta. Ya ɗan kalle ta ya haɗi wani miyau mai ɗaci, yana jin wani irin takaici can ƙasan zuciyarsa. Ya dubi yadda ta runguma wayarta a jikinta kamar wani zai ƙwace mata. Ya ciji leɓensa ya sake kallonta. Waje take kallo, fuskarta babu walwala, ga guntun hawaye da ya bushe a gefen idonta. Ya sa hannunsa ya riƙo hannunta, ta yi saurin fusgewa kamar wacce aka ɗora wa rushin wuta. Wani kallo ta yi masa mai cike da tsananin tsana da ƙyama, ta ƙara ɗaura fuskarta, shi ma ita yake kallo. Tamkar zai fashe Da kuka tana nuna sa da yatsa ta ce, "Idan ka ƙara taɓa ni ko wani abu naka ya yi gigin taɓa jikina, wallahi sai na buɗe motar nan na fice. Idan ya so na faɗi na mutu da abin da yake cikina, na huta da rayuwar gabaki ɗaya, dan da zama da kai gara zama da baƙin maciji. Maci amana, kuma ko me za ka yi ba na son ka." Tana gama maganar wani baƙin ciki ne ya sa ta rushe da kuka cikin motar tana kiciniyar buɗewa ta fita. Ya sa ki ta ciki, idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir, ta kifa kanta a tsakiyar cinyoyinta tana rera wani irin kuka mai ban tausayi. Ji yake tamkar ya fashe da ihu, kukan Dina jinsa yake har cikin zuciyarsa. Ya limshe idonsa, miyau bakinsa ya ɗauke, cikin wata irin murya ya ce, "Dina, ba na son kukan nan, ki daina, ki faɗa min me kike so na yi miki, babu abin da zaki so a duniyar nan wanda ban yi miki shi ba. Yadda zuciyata ta makance da tsananin ƙaunarki." Cikin takaici ta ɗago kanta, fuskar ta ta jike da hawaye, ta ce, "Ƙarya kake yi, mugu azzalumi, ba ka so na, ka raba ni da masoyina, ka aure ni, ka yi amfani da kalaman yaudara wajen samun kaina, ka cuce ni, ka sake ni na koma na auri wanda zuciyata take so, take muradi, kuma ka sani ko da na dawo gidanka zan yi rayuwa ne saboda cikin da ke jikina. Amma ina mai tabbatar maka soyayya yanzu muka fara ta ni da yayan man." Daidai ne ya soma hon a katafaren gate ɗin gidansu, tana kallon gidan wani baƙin ciki take ji a cikin zuciyarta. Ta yaya za su rinƙa magana da yayan man ɗinta? Kada rashin magana da ita ya sa ya kamu da soyayyar wanda ya aura. Wani kishi ne ya taso ya turnuƙe ta, ta ƙara jin tsanar Samir ta ƙara kafuwa a cikin zuciyarta. Ta yana fakin mota kamar jira take yi. Yana buɗewa ta fito. Momi na tsaye a harabar gidan. Ganin yanayin Dina ya sa ta ji gabanta ya faɗi, fuskarta babu walwala. Alamu ta ci kuka. Momi cikin fara'a ta ce, "Lale lale, sannu da zuwa diyata, sannu da zuwa diyata, na yi kewarki." Da ƙyar Dina ta ce, "Barka da rana, Momi." Daga haka bata sake cewa komi ba, idanuwanta har rufewa suke yi. A guje ta nufi cikin gidan. Ta nufi sama a guje, ba ta so ya riga ta shiga ɗakin ma. Jerowa Samir suka yi da Momi zuwa ciki ga baki ɗaya Samir na cikin damuwa. "Samir, kar dai ka ce min yarinya nan ba dan ta so ba ta biyo ka. Ko da yake alamu sun nuna dama aminin ka take so ba kai ba." Momi ta zauna ta yi tagumi tana kallon da Samir ya fita hayyacinsa. Mai aikin Momi ce ta shigo da tray da drinks ta dire a gaban Samir ta ce, "Sannu da zuwa, yallaɓai." Ta sunkuyar da kai cike da ladabi. Ga baki ɗaya Samir hankalinsa na wajen Dina, tunanin yadda zai lallashe ta yake yi. Momi ta ce, "Kai, ana gaishe ka." Sai lokacin fa ya dawo hayyacinsa, idonsa jajir, ya amsa a daƙile. A cikin damuwa ya ce, "Momi, yaya zan yi na shawo kan Dina ta so ni kamar yadda take son aminina, ta yadda ta yadda da aurena? Ta yadda take son aminina kuma da aurena." Momi ta ajiyar zuciya ta ce, "Samir, lokaci ɗaya ba za ka samu abin da kake so ba, sai ka bi yarinyar nan a hankali. Ka duba ka gani, yarinya ce ƙarama, ga juna biyu tana da shi, tun farko kai ne ka ɓata komai. Samir, gyara alaƙarka ta soka abu ne mai wahala, amma zan baka shawarwari wanda idan ka bi ita mace ce, za ka iya sauya ra'ayinta." Ya matso kusa da mahaifiyarsa ya riƙo hannunta ya ce, "Please Mommy, ki taimake ni, ba na son rabuwa da Dina. Ba na son rabuwa da Dina. Duk da na yi wa Daddy alƙawarin idan ta haifa min ɗa namiji zan sake ta ta auri man muradin zuciyarta. Tun farko, sai dai ina jin tsoron kada na kasa cika alƙawarin yadda idanuwana suka rufe, zuciyata ta makance da tsananin ƙaunarta." Tausayin Samir ne ya lallaɓa mahaifiyarsa, ta jinjina kai ta ce, "Ga abinci can a dining, yanzu ka ɗauka ka je ka lallaɓa ta. Na san tana jin yunwa, musamman da ya kasance ƙaramin ciki gare ta, na san masu ƙaramin ciki da jin yunwa." "Momi, kina ganin za ta saurare ni? Cewa fa ta yi da zama da ni gara zama da baƙin maciji." Ya ƙarasa magana muryarsa na rawa kamar zai yi kuka. Momi ta yi dariya ta ce, "Sai ka daure ka yi haƙuri, ka danna zuciyarka.
Ya jinjina kai ya miƙe ya nufi dining. Momi ta bisa da kallo cike da tausayawa. Ganin yadda ya rame sosai ya fita hayyacinsa. Duk da shi ne silar komi, da bai auri Dina ba, ba tare da sanin amininsa ba, da duk haka ba za ta faru ba. Sannan ta sani ba damuwar Dina kaɗai ke damun Samir ba, har da shaƙuwar da ya da Mansur. Lokaci ɗaya suka watse akan soyayyar mace. Kairatu gabanta ne ya tsananta faɗuwa, tana kallon Mansur cike da mamakin me yake tafe da shi da safiyar nan gidansu. Tsoronta kada Samir ne ya turo sa akan cikin da ke jikinta. Ta zura masa ido, sai dai yanayinsa ya nuna mata tamkar yana cikin damuwa. Muryar ta na rawa ta ce, "Man, ina fatan ba abokinka ba ne ya turo ka gare ni da ka samu damar raba ni da cikinsa da ke jikina kamar yadda ya yi yunƙuri, domin na san shirin nan da ya yi yana can yana ƙoƙarin yadda zai samu kaina." Shiru Mansur ya yi, bugun zuciyarsa ne ya tsananta, ya tsira wa Kairatu ido yana so ya gano gaskiyar kalamanta. A yanayinta tabbas ya gaskata maganarta, gashi tun kafin ya ce wani abu ya samu amsarsa ta son sanin cikin da ke jikin Kairatu nasa ne, gashi ya samu. Kenan Samir yaudarar Kairatu ya yi, shi ne ya masa ƙarya ya ce ciki ta yi. Tana kallon sa miskili ne yadda ya yi shiru duk da tana kallon sa yadda ya yi shiru duk da ta san Mansurin miskili ne. Zamanta da Samir da ƙyar ta ce, "Ka yi shiru, ka faɗa min me ke tafe da kai." Ya yi murmushin takaici ya ɗauki jus ɗin da ta ajiye masa a glass cup ya kurɓa, ko zai ji sanyi cikin zuciyarsa, ya ce, "Kairatu, haƙiƙa Samir ya yaudare mu ni da ke, ya ci amanar mu." Yungurawa ta yi ta miƙe jin furucin da ya fito daga bakin aminin Samir Matawalle. Girgiza kai yayi ya ce, "Zauna, na samu amsar abin da na zo nema daga wurinki." Jikinta na rawa ta zauna tana kallonsa cike da mamaki da zaƙuwa ta ce, "Mansur, yau da bakinka kake cewa amininka Samir ya ci amanar ka? Wace amanar taka ya ci?" Bakinta na rawa take tambayarsa. Ko ina na jikinta tsuma yake yi, kunnuwanta kaɗuwa suke yi, ta ƙosa ta ji amsar da za ta fito daga bakin man. "Ya ci amanarki, ya yi miki ciki, sannan ya ɓata miki suna a wurina, wanda nake tunanin ƙila ba ni kaɗai ba ne Samir ya sanarwa cikin shege kika shi yasa bai aure ki ba. Ni kuma ta wani fannin ya bar ni da taban da zuciyata ke cike da raɗaɗi a kansa, ya haddasa min baƙin ciki da ƙuncin da ya jefa rayuwata cikin duhu, wanda hakan ya haifar min da jefawa shiga mummunan halin da ya sa aka aura min 'yar kwalta. A taƙaice dai Samir matar da yake aure ita zuciyata ta mutu ta makance da tsananin ƙaunarta." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Na gode.
Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, da wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi, yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu.
Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shine kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman, uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin, za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allahu zan miki.